Tasi Sani Ɗan Hajiya daga jam'iyyar APC ɓangaren 'yan bakwai. Wannan abu da yake faruwa a siyasar Najeriya da ta jihar Kano, hakikanin gaskiya ba ma jin daɗin irin abin da yake faruwa, domin ina gani idan kai adawa da gwamnati kamar halal ne. To amma ba zai yiwu ba a zo a ce yau an fara kama duk wanda ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa. Idan bai wa gwamnati ba sai a bi shi a kama shi. Yanzu akwai list da aka ce an yi na mutane da yawa. To ina ba wa gwamnati shawara, wannan ba siyasa ba ce. To ina ma a ce kakar siyasar ta zo ta tsaya, ya aka cika? Yanzu fa ba a fara komai ba. Irin abubuwan da ake a gwamnatin nan shi isa za mu fito mu faɗa mata gaskiya, mu faɗi gaskiya domin a zo a gyara. Kuma wannan jam'iyya mu jam'iyyar mu ce, ba jam'iyyar wasu ba ce. Amma wasu mutane uku sun zo sun kanaina ta, sun kame ta, sun ce tasu ce. To ai irin abubuwan da suke faruwa a wannan jiha, korar al'umma ake. Mu da muke son a janyo al'umma, yau korarsa ake. Yau 'yan jam'iyya baya jin daɗi, 'yan fansho ba sa jin daɗi, 'yan kasuwa ba sa jin daɗi, ma'aikatan gwamnati ba sa jin daɗi. Duk wanda ka sani wani rukuni rukuni, a'a, wasu kalilan mutane ne suke jin daɗi a wannan gwamnati. Shi isa mu muka ce idan muka zo jam'iyya ta zama tamu, ta zama a hannunmu take, to kowa zai ji daɗi, al'umma za su samu abin da suke so. Amma ba za ta yi ba a ce da ka fito ka faɗi albarkacin bakinka sai a kama ka. To menene in mutum ka faɗi albarkacin bakinka an kama ka? Wannan abu da ake a jihar Kano ba daidai ba ne. Wannan abu da ake a jihar Kano ba siyasa ba ce. Wannan abu da gwamnati take a jihar Kano ba zai kai al'umma gaci ba. Jam'iyyar nan mutukar aka bawa gwamnatin jihar Kano, waduwa za a yi, ba za a ci zaɓe ba, babu inda za mu je. Shi isa har kullum muke fata Ubangiji Allah ya karɓe jam'iyyar nan ya danƙa ta hannun Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago, Malam Ibrahim Shekarau ya zama jagoranta, Sanata Barau Jibrin da muke mara fata idan ya zo ya karɓi jihar Kano nan komai zai yi daɗi. Dama shi ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne, ɗan kwangila ne, ma'aikaci ne, zakwakuri ne. To irin wannan abubuwa da gwamnati take, wallahi ba a jin daɗi. Kaf jihar Kano nan ba daɗin tafiyar nan ake ci ba. Yanzu in ka duba 'yan fansho sun zo sun yi magana domin a biya su haƙƙinsu, ana yi musu barazana. Kaga ba daidai ba ne. Kowa ku dinga cewa za ku kama kaza, za ku sa a yi kaza. Mu abin da muke gaya gwamnatin jihar Kano, akwai ranar da za a zo babu gwamnati. Mai girma gwamna, ya kamata ka faɗaka, ka lura, ka gane masoyanka da maƙiyanka. Mu ne masoyanka na hakika, domin mu ne za mu ga an yi ba daidai ba mu fito mu faɗa wa al'umma. Amma irin wannan abin yau da ake a jam'iyyar APC a jihar Kano, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu ba inda zai kai jam'iyyar mu face mu haɗa rami rijiya gaba dubu wacce ba za mu iya fitowa ba. Ba ma jin daɗin wannan abin da gwamnatin nan take a jihar Kano. Ba za ta yi ba a ce wai dan ana so a sa wani yaro ya takara, to duk wanda ya motsa a jam'iyya ko a gwamnati ko a siyasance sai a ce a matsar da shi. To wannan ba demokuraɗiyya ba ce. Wannan shine ake nufin mulkin mallaka a demokuraɗiyya. Kowa ana so ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa. Kana ɗan takara, ina ɗan takara, duk jam'iyya ɗaya ake. Idan aka zo in naka ya ci kana buƙata ta, in nawa ya ci ina buƙatar ka. Amma a ce a'a, wani yaro shi kaɗai shi zai dinga ba da umarni a wannan gwamnatin, ba za mu yadda ba. Mu 'yan jihar Kano ne, 'yan asalin jihar Kano, ba za mu yadda a zo a nakasa mana gari, a lalata mana gari ba da irin wannan siyasa da ake, irin ta da, irin ta maguzawa. Wannan abu da ake a jihar Kano ba daidai ba ne. Irin wannan abin da ake a jihar Kano shi zai ruguza jam'iyyar APC ta watse.